Masu kallon mu da sauraron mu a wannan fili, muna tare da Muhammad Tambuwal, Ahmad Muhammad Tambuwal, mai gidan damben jihar Sokoto. A wannan fili muna tare da wato gidan mu Arewa TV da Mazan Jiya TV da Al'amin Sokoto TV da ni Musbahu Kano YouTube da African Dambe TV Jamash, wanda za mu tattauna da wato mai gidan damben jihar Sokoto Ahmad Muhammad Tambuwal. Saboda haka ku biyo mu don jin wannan tattaunawa tamu tare da shi a wannan fage. To Jamash, me zaka ce?
To jama'a, yana bai kamar yadda kake tara taron 'yan jarida irin wannan, kaka so ka ba da sako ne mai muhimmanci akan wannan gagarumin abin da ke faruwa a jihar Sokoto, yadda duniya gaba ɗaya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka ce, duk sadda kun ka ga na kira ku, to ina da yaƙini akwai wani update wanda nake so in bai, har dai most especially dangane da wannan dambe na gwamna. Yadda kuke gani na a nan, gani bisa 406 ta mai girma gwamna, wadda an ka aza, wadda za a ci, wadda ba a taba aza irin ta ba inda history na dambe. To yanzu dai dambe mun fara shi tun muna mu 24, an ka dawo mu 12. To yau kuma gashi mun dawo mu bakwai. Kuma a jiya an yi draws, that is kenan muna quarter final na game din. An yi draw kuma kowa ga da draw sai. So in Allah ya kai mu yau zuwa in an jima, za a ware dambe tsakanin Wamakko Local Government da ita da Isa Local Government, inda Kosilaye shine ke representing Wamako, ya yi winning biyu, zai haɗu da Dogon Sarƙa wanda ke representing Isa, shi ma ya yi winning biyu. Don haka yau, kamar yadda kuka sani, a draws ɗinmu na jiya, Allah ya ba Sha'aban wanda ya hito daga Raba Local Government winning, domin ya ɗauki automatic qualification, inda shi yanzu yana jiran mutum uku waɗanda za su hito su haɗu su huɗu don a buga semi-final. Don haka insha Allahu yau za a yi dambe tsakanin Kosilaye da shi da Dogon Sarƙa. Gobe in Allah ya kai mu, akwai wani gagarumin dambe wanda ba a taɓa yin shi ba, kuma kowa ana so ga wannan damben tsakanin Jino Ramadan na Bodinga Local Government zai haɗu da Bahago Mai Takwasara na Gudu Local Government in Allah ya so gobe. So dambe mu na ƙarshe shine tsakanin Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda na Gwaranyo zai haɗu da garkuwan Kurma, wanda wancan lokaci shi Allah ba ya sa'a ya ƙetare, yanzu ko zai haɗu da Alasan, shi ma ya hito daga Sabon Birnin Local Government. To insha Allahu za a yi wannan dambe yau, za a yi gobe, za a yi banda gobe, za a yi ran Asabar. Wannan dambe zai kare ran Lahadi. Za mu hidda mutum uku su hada da Sha'aban. Ranar Monday za a yi dambe na semi-final, ranar Tuesday za a yi dambe na semi-final, wanda za mu hidda wanda za su je final da waɗanda za su buga na uku da na huɗu insha Allah. Sannan ina son kowa shi fahimta shi gane wannan damben mun sa shi ne, mun ɗauko zarata yara matasa masu lokaci, mun yi bringing ɗinsu into limelight, saboda wannan ya nuna yanzu da Alasan da Sha'aban da Kosilaye da Jino Ramadan da Bahago Mai Takwasara da garkuwan Kurma da kuma Dogon Sarƙa su ne top best seven na cikin top 10 ɗin da mun ce za mu yi. Waɗannan su ne top best seven waɗanda muna neman mu samu guda uku waɗanda za mu ƙara su beza hazaƙa su mu samu top 10 na 2024/2025. So yanzu na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu shi muke son mu gani a nan, because yanzu duk su duka they are among the best 10, top 7 yanzu su ne suka hito. Sannan ina son mutane yadda sun ka damu, duk Najeriya da duk wanda ka son dambe a duniya ya sa ido ne ga wannan damben. Kamar alkawalin da ni, wannan damben bi iznillahi za mu yi shi kuma mu kare shi kahin a tahi azumi insha Allah.
To da yake shi wannan damben da an ka aza Sokoto, kusan in ce akwai ƙalubale da dama da ke wasu ke ganin ma cewa wannan damben ma ba za a kai ma wannan matsayi ba.
To kuma bisa ga jajircewa da tsayawa da mai da hankali, Allah ya sa ka samu nasarar kawowa wannan mataki. Kana iya kallon abin da ya faru daga wannan lokaci zuwa yanzu a matsayin kayi nasara ko kuma akasin haka?
A aini alhamdulillah. Abinda an ka ce, duk wanda ya ce shi ya kai babba, the greatest of all human is not when you are comfortable and convenience. No, you are only great when you have a challenge and you stand to overcome that challenge. So ni na kai ɗauki kaina ni babba ne. Na ɗauki kaina, na yadda da ni president ne. Kuma na yadda sadda zan fara wannan dambe cewa mutane da dama, har waɗanda baka tunani, sun yarda da wannan abin baiwa ba za a iya dambe a Sokoto ba. Ba za a iya dambe sati 2 a Sokoto ba. To yau ga mu muna da wata 4 a Sokoto. Bisa ga alƙawalin da ni dambe Sokoto ya zo ya zauna, kuma it has come to stay. Yanzu har mun anshi kambu, mun anshi martaba don Najeriya. Yanzu babu mai iya jaye da mu, mu ne na ɗaya, mu ne jami'a ta dambe, kowa ya san da wannan. Muna da 'yan dambe, duk wanda aka nuni a ce ɗan dambe na, mun kawo shi Sokoto, kuma ya yi dambe kuma yana tare da mu. Na biyu, idan baka da challenge ba za ka tashi tsaye ka yaƙini ba. Wannan mota naira miliyan 9 take. Ba kuɗin ba ne, ɗaukaka ce, ka yadda da za ka iya. Sannan waɗanga yaran da aka ganin motar ga ta haikarin su saboda ni, su ma 'yan adam ne. Me bambancin Garkuwan Kurma ko Alhassan ko Sarka ko Jino Ramadan ko Bahago Mai Takwasara? Me bambanci ne da Cristiano Ronaldo? Me bambanci ne da Messi? Menene bambanci ne da Davido? Menene bambanci ne da Adamu A Zango? Mi bambanci ne da Rarara? Ɗan ga duk stars ne, duk celebrities ne. Wallahi tallahi, a Najeriya, a arewa, duk babu al'ada wadda ta ɗaukaka ta karɓu kamar al'adar dambe. So don sun hau mota miliyan 9 is a plus. Ni na haka ne don su san ciwon kansu. Ni na haka ne don su san su ma zai feel belong. Ni na haka ne don su san su ba bayi ba ne. Ni na haka ne don su san matsayinsu, kuma al'adarmu da mutanenmu su ba wannan al'ada girmamawa. Don haka magana cewa wai ba a iya aza wannan mota ko ba mu ba da wannan mota, wallahi tallahi wannan mota ta su adda mota, kuma su za a ba mota. Duk wanda ya ci mota ya ci mota. Wanda duk ya na biyu zai ci mashin sabo na miliyan 1,500. Wanda ya na uku zai ci naira miliyan 1. Wanda ya na huɗu, yanzu waɗanga da na rage da gobe, yanzu shi Sha'aban ma ya ma zama kuɗi. Yau in Sha'aban ya ce kai ni ban koma buga dambe, shi na da 500,000. So what it mean, kuma ya zama best among four.
Sosai.
So ni to me na samu ƙalubale da yawa da ha a nan gida jihar Sokoto, ha a waje, ha a abokan sana'armu, cewa ba zan iya ba, ƙarya ce ake yi. To ina son su gane, duk wanda Basakkwace ya lalace, duk wanda kare na Basakkwace, in yayi alkawari ya ce zai maka abu, zai ko da zai mutu.
Tabbas.
Kuma wanda ka ganin ban iya ba da mota, mancewa yi. Na ba Bahagon 'Yan Sanda 406, na ba Garkuwan Cindo mota sabuwa, na ba su tsohin 'yan dambe motar Sarkin Katsina wadda ni ba sanin gidan ɗan Kande. To balle ta gwamnan jihar Sokoto, mai gidana, abokina. Dole na alkawalin nan da ni ware from the first time, ni ce za a yi dambe wanda ba a taɓa yi ba a Najeriya, kuma za a yi dambe na farko a jihar Sokoto. Ba a taba irin wannan ba. Babu wani gwamna in the history na Najeriya wanda an ka taba azaman martaba wannan mota. Babu wani wanda an ka yi ma competition na interlocal government of this nature. Babu wani dambe wanda an ka taɓa yi waɗanda an ka zaɓo talented, experience and hard workers 'yan dambe young kamar wannan. Mun tara mutum 24 waɗanda duniyar dambe suna ake magana. So alhamdulillahi, mun samu nasara domin Allah ya san niyyarmu, Allah ya san zuciyarmu, kuma Allah na tare da mu. Kuma bi iznillahi dambe bayan sallah ya ci gaba. Competition da abubuwa na kawo ci gaba da ɗaukaka al'ada yanzu an ka fara.
To, bari mu duba kamar shi irin wannan gasa wadda take ana iya cewa kamar ta Duk duniya ma ce baki ɗaya, to da duk wani ɗan dambe na duniya da ake ji da shi yana wannan gidan. Kuma gasa irin haka ta al'adanci tahowa da wasu abubuwa na ban mamaki, ko kaga an hidda sabon zakara, ko kuma wani ya yi wata bajinta wadda misali za ta ɗauki hankalin mutane. A wannan gasa kawo yanzu akwai wani abu da ya faru wanda za ka iya cewa ya baka mamaki ko ya abin nan naka a cikin wannan?
To, ka san shi mamaki, kowa ɗan adam abu na bashi mamaki.
Gaskiya ne.
Don Allah shi ya san abin da aka ce ma mamaki. Da duka ji mutum ya magana mamaki, abu ne wanda bai zato, amma shi ga Allah is very easy.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni a yanzu, a inda ake yanzu, waɗanda ma nika hauka, nika tunanin za su iya wani abu yanzu, kamar ɗan wanda ya hito daga Tambuwal. Diba wai ga yau babu Tambuwal, gani ni ɗan Tambuwal, gani chairman na dambe, gani president na dambe. Ya kamata a ce da first damben da an kai, a ce Tambuwal Local Government za ta ci mota. Gani an kore ni tun second stage. So ni mamaki na garin. Sannan kai shugaban 'yan arewa na Najeriya, kai shugaban 'yan arewa, yanzu di ba nan ka taho kana ta takaba ka ɗauko ma Shagari.
A'a, a'a, a'a. A'a.
Bugun harko ni galayar da ka bashi ta, to kaga shi ma abin mamaki.
Wani abin mamaki ne.